Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan bindiga sun yi ta'asa bayan sun kai wani harin ta'addanci a ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Miyagun 'yan bindigar sun farmaki wani ƙauye wanda ya shafe shekaru 10 yana fuskantar hare-hare, inda suka kashe mutane tare da yin garkuwa da wasu. Rundunar 'yan sandan jihar ta bayar da tabbacin cewa tuni ta fara gudanar da bincike domin zaƙulo masu hannu a mummunan lamarin. 'Yan bindigan ɗauke da makamai sun kashe mutane uku a wani hari da suka kai a jihar Katsina. 'Yan bindigan sun kai harin ne a ƙauyen Kadisau da ke ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina da yammacin ranar Litinin. Jaridar Daily Trust ta ce maharan sun bar jama'a da dama cikin raunuka, inda aka garzaya da su zuwa asibitoci nan kusa domin samun magani. Mutanen yankin sun bayyana cewa an yi garkuwa da mata da yara ba a san adadinsu ba. Sannan majiyoyi sun bayyana cewa kimanin mutane huɗu daga cikin waɗanda aka sace an riga an sanya musu rana kuma ana shirin za su yi aure kafin ƙarshen shekara ta 2025. Ƙauyen Kadisau ya sha fama da hare-haren 'yan bindiga a 'yan shekarun nan. Wannan sabon hari shi ne na biyu cikin kwanaki 10. Mafi munin harin da aka kai ƙauyen ya faru ne a shekara ta 2019 lokacin da aka kashe mutane sama da 70. Mazauna yankin sun bayyana fushinsu kan janye dakarun tsaro kwatsam daga yankin, abin da suka ce ya bar su cikin halin rauni da rashin kariya. Sannan sun roƙi gwamnati da ta gaggauta sake mayar da dakarun tsaro domin hana ci gaba da kai hare-haren tare da dawo da zaman lafiya. Shaidu sun bayyana cewa mutane da dama, musamman mata da yara, sun fara tserewa daga ƙauyen tun da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Litinin bayan harin. Da aka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina DSP Abubakar Sadiq Aliyu, ya tabbatar da cewa ana gudanar da bincike. Sannan kakakin 'yan sandan ya yi gargaɗin cewa ƙarshen mutanen banza da ke addabar jama'a jihar Katsina masu son zaman lafiya ya kusa zuwa.